Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya ga zabuwa. Babi na biyu. Limshe idanunta sai tana tambayar kanta. Amsar da ta ba Aisha ko sai yaushe wata ran zai zo? Da wannan tunanin ta gama girkin, ta tsaftace wuraren tas. Hadawa ta ta kai ƙofar falon tare da nokin, ba su amsa ba. Suna ta shewar su. Gajiya da ta da tsayuwa ne ya sa ta tura da sallama a bakinta. Ta ajiye masa daga bakin ƙofa za ta wuce. Anti Kausi ta ce, "Eh, ga mayunwata, in yunwa ta kusa halaka mu sai mu rarraba mu ɗiba ko?" Yusuf da ke wani faffaɗi cikin jinsa ya isa da jinsa da isa da gidansa ya ce, "Ke ɗauko ki kawo na, ki shiga kicin ɗina ki haɗo musu duk abin buƙata, ki kuma zo ki serving ɗinsu. Allah ya taimake ki, ƙwarzane biki min jikin warmers ba." Sai da ta sake duba warmers ɗin na hannunta da kyau gudun matsala kan ta ƙarasa gunsun ta ajiye tana ɗagowa. Sarayya na toshe hanci waiwari. Bata ce komai ba, ta je kicin ta haɗo plate da spoons da cups ta zo. Ba za ta iya dukawa a duke ta sa masan ba. Hakan ya sa ta tafi kan gwiwoyinta. Hannunta dafe da marata da ya mugun kullewa. A hakan ta sassaka kanta, ta sassaka kanta, ta lallaba ta miƙe ta ajiye wa kowa a gabansa. Babu gode bare na gode, haka ta fito. Ɗan wanda ta rage a ƙasan tukunya ta zuba wa Usman da Aisha. A can ɗaki ta kular da su saboda idan har ubansu zai gansu suna ci babu abin da zai hana shi kikkifa mata mari da kiranta da suna ɓarauniya. Ita ta dinga lallaba Usman, da ƙyar ta samu ya ci kaɗan ya sha magani. Sauran ta rufe ma yaran akan sai an jima, ita kuwa ta fito ta kankare tukunyar ta ci ta sha ruwa. Tana rayuwa ne kawai ba don tana jin daɗin shi ba. In har za ta zauna ita kaɗai, damuwa da tunanin rayuwarta kan jefa ta wani yanayi ne mai wuyar mai matuƙar wahala. Salama da ta ji ana dokawa ne ya sanya ta ɗago kai da sauri tana ɗan murmushinta. Ta ce, "Ummi, sannu da zuwa, yau ke ce a gidan namu?" Wace ta kira da Ummi na jifanta da kallo mai cike da tausayi. Ta ce, "Ni ce Hidayat." "Marhaba lale, ƙaraso ciki." Ɗakin ta suka shiga don ba ta son masifar sa Anti Kausi ya bi kan ƙawarta, duk da ba haƙuri ne da ita ba, sai dai su kwasa in dai Ummi ce. Da sauri ta ƙarasa kan Usman da ta gani kwance tana taɓa su ta ce, "Hidayat, Usman ɗin ba lafiya ne?" Kai ta gyaɗa mata tana cewa, "Da sauƙi ma ai. Ɗazu maka samo magani daga kemis." Cike da wani yanayi Ummi ta ce, "Hidayat, har sai yaushe? Har sai yaushe zaki hutashe da kanki da wannan azababbar rayuwar?" Manyan idanunta da suka rame sai haske ta zuba mata kan ta ce, "Ummi, in na rabu da Hamma Yusuf ina zan je? Gidansu fa zan koma. A da da nake budurwa budurwa ma ba su riƙe da zuciya ɗaya ba, sai yanzu ga yara. Kin dai san halin Umma tun muna makaranta. Ba ma ita kaɗai ba, ina kike so na kai jidalin su Surayya?" Girgiza kai Ummi ce cike da ɗimbin tausayin Hidayat. Kwarai tana da taimakon da za ta mata wurin neman danginta ko na uwa ko na uba da ta yi wannan wahalar har ina. Ina namsek ɗita? Hidayat na murmushi ta ce, "Yanzu nan ta tafi Islamiyya. Ya su mami?" "Suna nan lafiya." Miƙewa Hidayat ta da ƙyar, Ummi na mata sannu, ta je ta ɗebo wa Ummin ɗan sauran shinkafar da ta rage ma yara na dare da ruwa a kwaf. Ta zo za ta ajiye wa Ummin ɗin, sai saurin miƙewa ta karɓa ta ce, "Da na san tashin nan nawa ne, da ban bari ki miƙe ba." Murmushi kawai Hidayat ce ta zauna. Ummin bata ci abincin ba, ta bar shi a rufan shi, ba kuma wai don kyama ko reni ba. Ta san a tsafta babu na biyun Hidayat. Tun suna school daga primary har suka kai SS1, Hidayat ce ke samun prize duk speech and prize giving day, in dai best in neatness ne, duk da kuwa irin kangin rayuwar da take ciki. Hira suka ci gaba da yi suna dariya sosai. Ummi ke ɗebe wa Hidayat kewa, take kuma bata shawarwari. Ummin ƙawarta ce, sun yi school tare har zuwa SS1, kan ƙaddararta ya yanke karatun saboda babban bangonta da ya faɗi, ciwo wanda har kawo yanzu bai tashi ba. Duk yadda ta yi da Ummi ta ci abinci ƙi ta yi, akan ta ci kenan ta fito duk da ba daga ma gida take ba. Kawai dai ba ta son ci ne saboda ta tabbatar iya abin da Hidayat ɗin ki da shi kenan ta bata. Allah ya yi Hidayat mai son kyauta da karamci. Ita ko last kobo ɗinta ne ma, ko da za ta takuri ne za ta baka. Ta sha bata transport da kuɗin break ɗinta idan ta yarda nata. Ummi gidansu ba su kai inda Hidayat ta tashi hali ba, hakan yasa ba a zuwa ɗaukar su daga gida da mota, sai dai a ba su transport saɓanin su Hidayat. Sun sha fira ko tafiyar su Fahariya ba su ci ba, sai dab magariba Ummi ta mata sallama za ta tafi. A nan ta ajiye mata tuke, duk da yadda Hidayat ta nuna ba sai ta shiga ɗawainiya ba.
A ranar Ummi ta zabga mata wadda ya sa ta dariya, ta ce, "To, godiya nake yi, dan Allah ta gaida min mami da Snor." Har Ummi ta fice daga gidan bata sake waiwayawa ba. Rayuwar Hidayat na saka ta kuka, da tana da halin bata abin da ya faka za ta bata. Ita yanzu take university, wani lokacin sai ta ji dama Hidayat ce ta samu wannan dama, yadda kowa ya santa da son karatu ga ƙwazo. Sai dai dubi inda rayuwarta ya ƙare. Hidayat na shirin juyawa kenan daga rakiyar da ta yi wa Ummi ta ga shigowarta. Kan ta kauce ta bangaje ta a razane ta baya tana mai zare idanu saboda tabbatarwa da ta babu abin da zai hana ta faɗuwa. Tunaninta ya yanke ne a sadda ta ji ta dafe ƙyauren gida, tana sauke ajiyar zuciya da godiya ga Allah da bai bari ta kai ƙasa ba. Da kallo ta budurwar da ko waiwaye ba ta yi ba har ta shige sashen Yusuf. Girgiza kai kawai ta duk cikin 'yan matansa da yake kawowa gidan. Babu mara mutunci kamar Firdausi. In har ta zo ta dinga wahala kenan. A gadon Firdaus hakan ne zai rage mata kishin Hidayat tunda Yusuf ya ƙi sakinta. Ba ta da masaniyar da tana da inda za ta da ba za ta taɓa zama da wannan ƙaddararren auren ba. Tsaki ta yi, ita tun kawo 'yan matansa na damunta ma har ya zo ya daina damanta kwata-kwata. Ɗaki ta shige ta kishin gida jefi-jefi. Sukan yi magana da Usman, Aisha ta tafi Islamiyya. A nan ne ma ta yanke shawarar ta fara sana'ar gawayi. "Mama, in na girma ba za ki sake yin wahala ba. Zan gina miki babban gida da mota. Yanzu ba miki masu aiki irin na gidan Alhaji Muda." Murmushi ta saki tana kallon Usman ɗin da tsakaninsu da Aisha kwata-kwata shekara 1.5 kenan. Da yanzu yana cikin shekara na 6 da 'yan watanni. Ta ce, "Insha Allahu babana, Allah ya ba mu yawan rai." Cike da jin daɗi ganin murmushinta ya ce, "Amin." Ta miƙe tana saka hijab ta ce, "Bari in shiga nan makota in nemi yaron da zan aika ya saro min gawayi a can hanyar Haɗeja, ya fi kyau." Ya ce, "Mama, gawayi za ki fara sayarwa?" Ta ce, "I Usman, kaga unguwar nan babu masu sayar da shi sosai kuma ana amfani da shi da yawa, sai sun je layi na gaba suke samowa, kaga za mu yi ciniki insha Allah." Gida kai ya ce, "Allah ya sa kar su maman Zubair su hana ki kamar yadda suka zo na suka hana ki sayar da kayan miya." Marmashi kawai ta tare da girgiza kanta. Yaran yanzu sai a hankali, komai sun sani. Tana tafiya tana tunanin yadda mutanen unguwar suka haɗe mata kai saboda ɗan cinikin da take yi a kayan miyan da take sayarwa. Ƙarfi da yaji suka sanya ta daina sana'ar su, su suka ci gaba da yi. Sai a lokacin ta san eh lallai duk ƙanƙantar samun ka wani baƙin ciki yake da kai. Baƙin cikin ta da sana'ar take samun na biya wa yaran nan ɗan kuɗin PTA da na Islamiyya, sai kuma ɗan abin da za su saka a bakin salatin, duk da shi ma ba na arziki ba ne ba, surukan ba a magana. Har ta isa gidan tana tunanin duniya. Da sallama ta shiga, daga tsaye suka gaisa da matar gidan da ta kira da Asabe, kanta ɗaura da dan Allah ko a cikin yaran akwai wadda ke kusa, aike ne nake dan so in yi. Habiba da ke ƙofar ɗakin ta ta yi taraf ta ce, "Sai kuma ki rasa yaran aike sai na gidan nan?" Bata kalle ta ba, idanunta na kan Asabe da sai da ta jira ƙarshen maganar Habiba kan ta ce, "Kin ga ko wallahi duk ba sa nan, ki yi haƙuri in sun dawo ko zuwa gobe sai in turo miki ɗaya daga cikin su." Lantana da ke zaune ƙofar ta tana tankaɗe ta ce, "Munafurci da iya yin banza, in an ga dama a karɓa kawai a je yanzu ba sai an jira yara ba, ƙarshen soyayya da tausayi kenan." Habiba da Zulai da ita ma ta ɗaga labule tana jin abin da suke faɗa suka kwashe da dariya. Fita Hidayat kawai ta ba tare da ta ce musu komai ba, bata san me ta tare musu ba, ita rayuwar da take ciki ma kaɗai ya ishe ta. Yadda suke mata ko tsakaninsu da suka haɗa miji ba sa yi sai da ita. Asabe ta kalle ta ce, "Wallahi ba kwa kyautawa abin da kuke yi. Baiwar Allah nan tana fama da lalura ga wahalar rayuwa. Duk da aka bata fasa ba ku girman ku na makota ba kuma yan uwa a musulunci ba, amma kun fara kun kafa mata karar zuƙa." Katse su Zulaitai wacce ita ce uwar gidansu ta ce, "Mu ji duka kanmu kan mu san kina yi Asabe." Habiba ta ce, "A'a to." Daga haka bata sake magana ba, ta ci gaba da abin da take yi. Waye bai san irin rayuwar da Hidaya take yi a gidanta ba? Waye bai san irin kaddararren miji da Allah ya haɗa ta da shi ba? Ko ba su tausaya mata don komai ba, sa tausaya mata saboda cikin da ke jikinta da kuma ƙanƙantar shekarunta cikin kaf matan da suke layi. Hidayat kam na fita bata tsaya sake shawara ba, ta taka zuwa bakin titi. Ta tsare mashin suka yi ciniki ta hau sai Haɗejiya Road. A nan ne ta saro gawayinta sai sauri take saboda magarib da ya karatu. Gashi yaranta na gida su kaɗai. Roƙon mai mashin ɗin ta ya kawo ta har ƙofar gida. Albarkar abin cikinta ya amince.
A nan ya dire mata buhun gawayin, hannunta riƙe da leda wadda cikin shi ledoji yalo masu zanen baki ne ciki na ƙulla gawayin. Almajirai ta nema suka shigar mata ciki, ta ba su 50. Da gudu Aisha ta zo ta karɓi ledar tana mata sanda zuwa. Usman da ya samu ƙarfin jiki ya kawo mata ruwa. Murmushi ta ta karɓa tana godiya. Duk halin da take ciki, idan har za ta zauna ko da na sakande da yaran nan nata, sai ta ji zuciyarta yayi haske. Ƙaunar da suke mata ya samo asali ne daga tsananin tausayinta da suke ji. Duk ƙanƙantar shekarunsu sun san duk abubuwan da ke wakana a rayuwarsu. Ita kuma burinta shine rayuwarsu ta inganta. Ba ta son ganin sun yi kukan wani abu, ba ta taɓa barin su da damuwa ko da kuwa ita cikin ranta dan ƙare yake da damuwar. Hakin da ke yawan damunta sai ta yi duk da ruwan da kuma ta sha, sai dai bai daina ɗin ba. Da ƙyar ta samu ya lafa, ta kalli Aisha ta ce, "Shatu, ki shiga gidajen maƙotanmu nan ɗin ki faffaɗa masu muna sai da gawayi, kin ji? Kar fa ki nisa, iyakacin layin na kin gama garbi ya gabato." Kai Aisha ta gyaɗa kan ta fice da gudu. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallah kan ta dawo, tana ba ta labarin waɗanda suka yaba mata, suka yaɓa mata magana, da waɗanda suka amshe ta suka ce sai sun zo saya, da waɗanda ko kallon arziki ma ba a mata ba, da waɗanda masu gadi suka koro ta daga ƙofar gida. Tana ta marmashi kawai tana matse kafafunta da suka kumbura. Sai da suka saki kan ta miƙe ta yi alwala, suka gabatar da sallarsu a tare. A nan suka zauna suka yi azkar, don duk rintsi ba ta barin su kwanta ba tare da sun yi azkar ba. Haka bayan sallar asuba. Karatu suka ɗan yi na da Ƙur'ani kan ta ba su abincin da ta rage masu. Yaran na da tsananin wayo, hakan yasa ba su ce mata komai ba. Sai dai fa duk wanda ya loma ɗaya zai sa mata ɗaya idanunta cike da hawaye take karɓa. Har suka gama suka sha ruwa suka zo suka kwanta, saboda ba sa fita ko ina daga magarbi yayi. In sun yi isha kuma haka za su kwanta suna fira tsakaninsu har bacci ya sace su. Hakan yasa yaran nata ke da tsananin kulafucinta, wani irin shakuwa da kusanci ke tsakaninsu. Alhamdulillah, Hidayat ta fara sana'ar gawayi kuma daidai gwargwado tana samun ciniki, saboda kafin sati buhun ya ƙare. Ta samu Nafif ta je ta sayo buhu biyu ta ci gaba da sana'ar ta, saboda ita tun daga washe garin ranar da ta fara sana'ar gawayi bata sake saka Yusuf a ido ba tun kuma wanke da ya wurga mata. Usman ya warke garas, yanzu ya koma makarantarsa boko da Islamiyya. Ita kanta ba yaran ba, hankalinsa a kwance yake na rashin saka Yusuf ɗin a idanu, saboda a sake suke komai, babu tsoro da kafa-kafa. Da ɗan cikin can ta fara tara wasu abubuwan da suke dole wurin haihuwa, saboda tana da tabbacin ko yau ko gobe za ta iya tashi da naƙuda, don har ta ma wuce EDD ɗinta. Yau haka kawai ta tashi da son ganin Abba. Hakan yasa ta ajiye duk wani fargabarta da tsoronta. Ta tashi ta shirya cikin kuɗaɗɗen kayanta da hijab ɗinta. Cikin kuɗaɗɗen kayanta da hijab ɗinta da ya fari fat saboda koɗewa, ta fita ta hawa a taɓa. Cikin sanyin murya ta faɗa mishi unguwar da zai kai ta. Cikin mintuna ƙasa da 30 suka isa. Ta sallame shi, gabanta na faɗuwa ta shiga gate ɗin gida. Allah ya taimake ta bata game da kowa a wawa keken tsakar gidan ba har ta isa sashen Abba. Da sallama ta shiga uwar ɗakin sai huɗu sai suka haɗa idanu da dattijan. A take ta saki murmushi. Shi ma fuskar shi a sake ta washe. Baya iya magana, amma a cikin idanunsa ta karanci murnar ganin ta da ya. Babu abin da ya raba shi da Yusuf sai tsufa da zai nuna masa. Da sauri ta ƙarasa gaban shi ta duka ta ce, "Sannu Abba, sannu Abba na." Kallon cikin ta yake, hakan yasa ta miƙe tana fahimtar so yake ya hana ta dukawar saboda cikinta. Ya jiki Abba? Allah Ubangiji ya baka lafiya, ya sa ka fara ne wannan ciwon. Idanu ya lamshe yana mai kallonta, ta ce, "Abba, sai Aisha na gaishe ka, duk suna lafiya. Sun je Islamiya ne yasa ban taho da su ba." Sake lumshe idanu ya buɗe ta ce, "Abba, ka sha maganin ranar ka kuwa? Abba, ya kake zaune kai kaɗai?" Bata jira cewar shi ba, ta gyara himar ɗinta ta taimaka masa. Ya zauna da taimakon Allah ta mayar da shi kan kujerar shi na turawa, wato wheelchair, saboda ganin rashin tsaftar ɗakin da take yi. Ta turo shi baranda inda yake shan iska. Komawa ta ciki ta fara da wanke bayi, ta gyara bedroom ɗin zuwa falon kalkal, ta saka room fresheners da ke ɗakin, ta ɗan ƙara AC saboda zafin da garin ya ɗauka. Yanayi ne da damina ke dab da sauka, hakan yasa a kullum zafin ke ƙara yawaita.
Bayan ta gama ta miƙe da ƙyar saboda bayanta da ke ƙage, ta koma ta turo shi suka dawo. Kunan da ta samu a flask ta tsiyaya ta bashi da spoon, duk da rabi ke shiga rabi na zuba. Haka ta bashi ta goge inda ya ɓaci a cikinsa. Nan ta zauna ƙasan kafansa ta miƙe ƙafa tana ta bashi labarai tana marmashi. Hidayat is a strong, strong girl woman he has ever seen a rayuwarsa. Lumshe idanu yake yana mai mata addu'a a zuciyar shi. Allah ya gani ya bata Yusuf ne da tunanin zai riƙe ta amana. Ya kula da maraicinta, bai san ganganci yayi ba sai da lokaci ya ƙure. Ba yadda zai yi ne yake ganin ta cikin wannan ƙangi na rayuwa. A kullum yakan roƙi Allah lafiya ne saboda ya samu ya kwatar mata haƙƙinta. Yarinya ce da ta tashi cikin wahala, ta rayu cikin wahala, ta yi aure a cikin wahala. She deserves a better life. Natsuwa, hankali, ilimi da kyau, duka tana da shi. Why life choose to be so rude to her? She is so jovial, faram faram ce da ita. Matuƙar wuya kuma ka fahimci damuwarta. Duba yanzu kamar ba shi ya haifi iyalin da suke gasa mata aya a tafin hannu ba. Duk ranar da ta zo gurinsa yakan tsinci kansa cikin farin ciki saboda yadda za ta zage ta ba shi kulawa, ta yi making time ɗin lively da har da hirarrakinta, ta tsaftace mashi muhalli wanda matar da yake aure ma kuma uwar 'ya'yansa ba ta mashi. Duk cikin yaran shi babu mai tsayawa yi mashi wannan hidimar sai mai aiki. Bai taɓa sanin wani lokaci kuɗi kan zama masifa da bala'i ba sai da wannan ƙaddara ta same sa. Da shi ɗin talaka ne, da lokacin neman kuɗinsa ma bai shiga lokacin iyalinsa ba, da ya dasa shakuwa da tausayi a zakatarsu. Yakan ga laifukansa a kaso mafi yawa cikin abubuwan da suka faru da rayuwarsa, kuma yana ɗaukar darasi in ya mutu falillahi alhamd, idan kuma yana da rabon lafiya ne zai iya iya ƙoƙarin shi wurin ganin ya gyara. Abba, Hidaya ta kira shi tana webin hannunta, fuska ta cike da shagwaba wadda ya fidda asalin ainihin ƙananan shekarunta. Ta ce, "Ho, ko firar ba ta maka daɗi ne? Na ga idanunka sun sauya kala." Idanun ya zuba mata sai ya limshe su alamun a'a. Ta ce, "In ci gaba?" Ya sake limshe mata idanu. Idanunta ne suka sauka kan agogo, ta ware ido. Yaran suna gab da dawowa, ba za ta so su dawo su tarar ba ta nan ba. Miƙewa ta ce, "Abba, zan tafi, za ka kwanta?" Ya lumshe mata idanu sau biyu alaman a'a saboda ya gaji da kwanciyar. Hannun shi yake ta motsawa wanda yatsu biyu ke iya ɗaukuwa. Hakan ya sa ta fahimci magana yake son mata. Kallayin da yake kallo da ƙoƙarin pointing ta yi, ta ga bedside drawer ɗinsa ne, ta kalle shi ta ce, "A Abba, ina da kuɗin mashin." Har ya fuska ya ƙi kallonta. Hakan ya sa ta fahimci fushi yayi. Sai ta taka zuwa wurin ta buɗe tare da sa hannunta akan kuɗin za ta zare wanke kenan aka turo ƙofar. Karab idanun suka haɗe wadda ya haddasa mata mummunar faɗuwar gaba. Da sauri ta miƙe saboda kaf kaf duniya babu wacce take kallonta ta ji hanjin cikinta ya kaɗa irin Umma. Ta gana mata azabar da ko sunan Umma ta ji an kira sai gabanta ya faɗi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sata Hidaya, abin da ta koma kenan, barauniya.